بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد الحاج الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 27 ga Jimada Al'ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Maka zuwa Madina 1444, ya yi daidai da 21 ga watan Disamba, watan 12 mailadiyar Annabi Isa alaihi salam 2022. Rana ce da muke gabatar da karatun littafin Ashifa bi ta'arifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna cikin ismin farko na littafin Ashifa. A ismin farko muna babi na ƙarshe a wannan ismi, shine babi na huɗu, wanda kuma a wannan babi na huɗu za mu tashi fasali na 24, shine alfaslun rabi' wal ishirun, ma utili'a alaihi min al-ghuyubi wa ma yakun. Fasali na 24 wanda yake magana cikin abubuwan gaibi, wato ɓoyayyun abubuwa ko abubuwan da ba su zo ba, wanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari da kasancewarsu tun kafin su zo, ko kuma a kasancewarsu tun kafin su zo, ko kuma abubuwan da suke ba wanda ya san su in ba wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi da waɗannan abubuwan ba, abubuwan da ake cewa mughayyabat, abubuwan gaibi. Wannan fasali zai magana akan abubuwa na gaibi, boyayyun abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labarin su. Da farko tukunna, kafin shiga wannan fasali, me ake ce ma gaibi a wajen malamai? Gaibi a wajen malamai shine kana iya cewa a mutlaƙinsa ɓoyayyen abu, ma'ana abin da mutum ba zai iya kaiwa zuwa saninsa ba, abin da mutum ba zai iya kaiwa zuwa saninsa ba. Malaman lugha suna ba shi suna daban-daban, kamar su ce mishi ashakku ko almurtabu ko dai wani abu haka. Malaman shari'a suna kiran gaibi a cewa alghaibu shine ma gaba anhu wa ma gifta an wa ma gaba anka wa ma gifta anhu. Duk abin da ya ɓuya maka baka san shi ba, to gaibi kenan. Duk abin da ka ɓuyar ma bai ganka, bai san ka ba, bai ganka ba, gaibi kenan. Wannan ne yasa suke cewa kamar malaman tafsiri, wasu daga cikin malaman tafsiri suna fassara ayar a Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina alladhina yu'minuna bil ghaibi. Sai su ce ai alladhina yu'minuna bima yukhbiru bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su a wurin da yawan malaman tafsiri, kamar Imamul Qurtubi, kamar Abu Ishaq da wasu cikin malaman tafsiri, suna fassara yu'minuna bil ghaibi a nan al ghaibu, suka ce shine abin da annabi ya ba da labari da shi, wanda idan annabi bai faɗa ba, ba za a ji daga bakin kowa ba. Shi yasa da yawa suke fassara al ghaibu sai su ce ai annubu'atu, annaba'u daga annubu'atu, ko amma yatasaaluna anin naba'i al'azim, annaba. Sai su ce ai wannan nubu'atu, in dai aka faɗi annubuwatu, aka yi ibdalin da yake alhamza takan zama wawwawe, yakan zama alhamza haka dai, wato irin wannan annubuwa, annubu'a, annaba'u, annaba'u. Suka ce to idan aka yi itlaqin annabta Ko aka yi faɗi annabta amma da hamzan naba'u ko nubu'a, suka ce ai annubu'atu alghaibu kenan. Shi yasa kaɗai a wurin da yawan malamai suka ce ma'anan annabta shine sanin ɓoyayyun abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da annabi wanda bai sanar da wani annabi ba. Kenan bambancin annabi da waninsa shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da abubuwa ɓoyayyu wanda Allah kaɗai ya san su, ko cewa ba wanda ya san gaibi sai Allah, gaskiya ne. To amma Allah Maɗaukakin sarki yakan zaɓi waɗansu cikin bayinsa kamar yadda ya faɗi a suratul jin, ko yakan zaɓi wasu ko wani cikin bayinsa ya sanar da shi. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibi, ma'ana ɓoyayyen abubuwa wanda ɗan adam da ilimi a haka a karance bai isa ya san su ba. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, baya bayyanawa, baya sanar da kowane ɗaya a bisa abin da yake gaibinsa ne, ma'ana ɓoyayyen ilimin Allah ne. Illa man irtada min rasulin, face wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yadda da shi, min rasulin, daga cikin manzo, sai manzo zaɓaɓɓe. Ka san kuwa aka ce ka san manzannin Allah duka zaɓaɓɓu ne, annabawa duka zaɓaɓɓu ne, ko cikinsu aka zaɓo manzanni, a cikinsu aka sake zaɓo guda biyar ulul azmi minar rusul, a cikinsu aka sake zaɓin ƙarshe na ƙarshen ƙarshe shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To in ka ji Allah ya ce illa man irtada min rasulin, to yana nufin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ne ya sanya a wajen duka malaman musulunci ba mas'alar tattaunawa bace cewa annabi ya san gaibi ko bai san gaibi ba. Wannan a wajen malaman musulunci duka ba a tattauna wannan mas'alar, saboda ba ma mas'alar tattaunawa bace annabi ya san gaibi ko annabi, to in bai san gaibi ba kenan ba annabi ba ne. Suka ce ai inkarin sanin gaibi a wajen annabi inkarin annabtarsa ne. Annabi bai san ɓoyayyen abu ba, to me bambanci tsakanin annabi da wanda ba annabi ba? Saboda haka dai suka ce gaibi kawai wajen malaman shari'a shine ɓoyayyen abu, a musamman abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya bar ma kansa sani, wanda ya sanar da zaɓaɓɓun bayansa, musamman wanda ya sanar da annabinsa. Shi yasa da yawan malamai kamar Izzuddin bin Abdussalami da sauran, ko da yake shi ma hakaitowa yayi, da sauran malamai sun yi rubuce-rubuce akan gaibi ɗin da kuma matakan gaibi ɗin, suna kai shi kamar zuwa hawa biyar, wanda kamar yadda na faɗi Izzuddin bin Abdussalam, kamar Sheikh Usman ibn Fodi a littafinsa na maganan bid'a, ko mai sunan shi, littafinsa na maganan Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ya hakaito, ma'ana shi ma ya kawo wannan maganganun na magabata, musamman maganan Izzuddin bin Abdussalam wanda shi ma hakaitowa yayi. To shi ma Sheikh Usman bin Fodi ya kawo tare da madakan gaibi din guda biyar, cewa akwai gaibin da Allah madaukakin sarki ya baro kansa sani, a irin abu irin kamar wanda manzo Allah sallallahu ya faɗa a hadisin Bukhari, duk da shi ma akwai maganganu akan wannan abubuwa guda biyar din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Bukhari yana cewa Allah madaukakin sarki ya sanar da ni dukkan ɓoyayyun abubuwa banda guda biyar. Guda biyar ɗin nan shine ya kawo su, ya faɗe su, ya faɗi wata aya guda wadda ta ƙunshe waɗannan abubuwan guda biyar. A aya guda wadda ta ƙunshe waɗannan abubuwan guda biyar. Ayan da take wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. To wannan ayar dai ta zana abubuwa guda biyar, wanda shine tashin alkiyama, ɗan da za a haifa idan mace tana da ciki, namiji ko mace, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ko da yake da ragowan a baya farkon aya din. To haka dai a hadisin Bukhari da sauran malaman hadisi, wanda shi ma daga baya malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗi waɗannan abubuwan guda biyar a.
Inna Allah menene indahu ilmu sa'a? Inna Allah indahu ilmu sa'a. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Ko Allah madaukakin sarki shi kadai ya barwa kansa sanin ilimin yaushe za ta tashi alkiyama. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Na'am. Wa yunazzilul ghais. Yaushe za a yi ruwa? Za a yi ruwa in an jima ko ba za a yi ruwa ba? Ko wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham. Na uku, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Na huɗu, wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Waɗannan abubuwan guda biyar shi ma malamai suka ce manzo Allah sallallahu ya faɗi wannan, wasu su ce a janibin barwa Allah sani, saboda Allahu a'lamu wani babi ne mai zaman kanshi, musamman a wurin wanda ya san Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi shugaban masana Allah, ko wanda ya san Allah to shi yake maida wa Allah sani baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi shine shugaban masu cewa Allahu a'lam. To suka ce wannan ma a babin ladabi ma hadarar Ubangiji subhanahu wata'ala ne. Wasu malamai suka ce manzo Allah sallallahu ya faɗi wannan hadisin ne domin yayi nuni a bisa cewa a lokacin Allah bai sanar da shi waɗannan abubuwan guda biyar ba. Inna Allah inda ilmu sa'a wa nazrul ghais wa la ma fil arham wa tadri nafsun ma taksubu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Suka ce daga baya duka hadisai a Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Abu Dawud da Ibn Majah duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nuni a bisa Allah ta'ala ya sanar da shi waɗannan abubuwan guda biyar. To dai hawa biyar suka ce akwai gaibin da Allah ya bar kansa sani, akwai wanda Allah ya sanar ya bar wa kansa sani ya kuma sanar da Annabi Muhammad, akwai wanda ya sanar da wasu cikin annabawa, akwai wanda ya sanar da bayan annabawan ya sanar da wasu cikin salihan bayi, kamar irin abubuwan da ake cewa wato firasa, ko wanda malamai sun yi rubuce-rubuce akan firasa na bayin Allah, kamar musamman cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar sayyidina Abubakar, irin firasa shi lokacin da zai yi rasu, ya kusa rasuwa, da ya kira sayyida Aisha yake bata wasicin gona da ya bata, ko gonar da bilai, ya ce ta cire, saboda in bata cire ba har ya rasu gonar ta shiga cikin gado, za a raba musu ita da ƴan uwanta maza guda biyar da ƴan uwanta mata guda biyar. Tace a'a, na ji kayi ƙari a cikin ambatan ƴan uwana. Sai ya ce eh, akwai matata wance tana da ciki, za ta haifi ɗiya mace. Ko firasa kenan, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi, au kama qala alaihi wa alihi salatu wassalam. Kaman Sayyidina Umar yana da nashi firasan, irin faɗin sa aljabal aljabala ya sariya. Kaman Sayyidina Usman yana da nashi firasan, irin na faɗin mutane sun zo gaishe shi, sun shigo gaishe shi, ya kalle su ya ce kai, wai mutum sai ya zo gaishe ka amma ka riƙa ganin atharin zina a fiskar shi. Yana musu wa'azi da jin tsoron Allah. Waɗannan mutanen da suka zo gaishe shi, ɗayan yake cewa, yake faɗa cewa ai ɗayan da suka zo da shi ne sun taho hanya za su zo gaida Sayyidina Usman, ya ga wata mace ta yi irin shigan nan na khasiyatun ariyat, ya tsaya yana kallanta. To wannan ne da Sayyidina Usman ya gan shi, Allah ya gaya mai, ya haska mai a zuci irin wannan kashafin na bayin Allah. Allah ya nuna masa cewa wannan ya kalli mace kallo irin wanda aka hana. Misali kamar irin na Sayyidina Ali, wanda wannan ma yana da yawa. Ibn Taymiyyah al-Harrani dai ya kawo cikin littattafansa, ya ba da misalai akan irin waɗannan da yawa. To haka dai sun kakkawo matakan gaibi din. Saboda haka dai a wajen malaman musulunci, ka ce annabi bai san gaibi ba kaman kayi inkarin annabtarsa ne. Saboda haka ba mai inkarin gaibi ko sanin gaibi a wajen annabi sai wanda bai ma san me ake cewa annabta ba. Saboda haka inkarin gaibi yana iya jan mutum zuwa ga halaka. Saboda haka mas'ala ce wadda malaman musulunci a wurinsu duka in ka ce annabi ya san gaibi kamar ma ka tahsilul hasil ne. Ka ce annabi bai san gaibi ba kuma wannan yana iya jan mutum zuwa ga halaka. Saboda haka dai mas'ala ce wadda take da hatsari ƙwarai. Allah ya dacar da mu. Wal ahadithu fi hadha al-bab bahrun la yudraku qa'ruhu wa la yunzafu gamruhu, wa hadhihi al-mu'jizatu min jumlati mu'jizatihi al-ma'luma an al-qat'i الواصل إلينا خبرها على التواتر لكثرة رواتها واتفاق معانيها على اطلاع على الغيب. Alƙadi Allah ya saka masa da alkhairi ya ce hadisai da suke magana a cikin wannan mas'alar, cikin wannan maganan sanin gaibi, ya ce hadisai ne wanda in ka shige su, ya ce wani kogi ne wanda ba a iya kai ƙarshen shi. Kace bari in tattauna masalan annabi ya san gaibi ko annabi bai san gaibi ba, ya ce ai wannan in kana shiga wannan ka faɗa wani kogin da ba shi da ƙarshe.
Sannan kuma kogi ne wanda ba a iya kwalfe ruwan shi, shine wala yunzafu gamruhu, ba a iya kwalfa ruwan kogin a ce an ƙara da, wato mas'ala ce mai faɗin gaske. Yace kuma wannan tana cikin mu'ujiza alaihi wa sallam wanda ma'alumun ne min ad-din bi darura, kuma an rawaito su ta hanyar qat'i thubut, ma'ana nassoshin hadisai da ma ayoyin alqur'ani da suke nuni a bisa haka ko. Yace to ma'aluma ne alal qat'i da kuma ittifaqi cikin ma'anonin waɗannan hadisan wanda suke nuni a bisa ba da labari da ɓoyayyen abu na gaibi ko abin da sai nan gaba zai faru wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari da su. Duka dai za mu fara karantawa, saboda haka ba wani misali da za mu ba da ko guda ɗaya, tunda cikin karatun za mu shiga yanzu nan, za mu shiga fi samimil mawdu insha Allah. Ya fara da hadisin Sayyidina Umar, hadisin da an rawaito daga da yawan sahabbai, Huzaifa ibn Yamani, hadisin da duka malaman hadisi, ba wani mutum ɗaya a malaman hadisi wanda bai rawaice shi ba. Ya buɗe da wannan hadisin, shine ya fara da haka, ko da yake shi ya kawo ruwayan Abu Dawud ne, ko ya kawo ruwayan Sulaimanu ibn Ash'as al-Sijistani wanda ya kawo a cikin littafinsa Sunan wato Abu Dawud, amma ya yi ishara zuwa ga ruwayan Bukhari da ruwayan Muslim da sauran riwayoyi. حدثنا الإمام أبو بكر محمد بن الوليد الفهري إجازة وقرأته على غيره. قال أبو بكر: حدثنا أبو علي التستري، حدثنا أبو عمر الهاشمي، حدثنا اللؤلؤي، حدثنا أبو داود. Shi yake nuna cewa riwayan Abu Dawud din ne kamar yadda na faɗa. حدثنا عثمان بن أبي شيبة، حدثنا جرير بن عن الأعمش، عن أبي وائل وعن حذيفة رضي الله عنه قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مقاما، فما ترك شيئا يكون في مقامه ذلك إلى قيام الساعة إلا حدثه، حفظه من حفظه ونسيه من نسيه، قد علمه أصحابي هؤلاء، وإنه ليكون منه شيء فأعرفه فأذكره كما يذكر الرجل وجه الرجل إذا غاب عنه، ثم إذا رآه عرفه. Wannan hadisin da isnadin shi, wato shi ya yi nuni zuwa cewa riwayan wato isnadin Abu Dawud ne, Sulaiman ibn Ash'as Sijistani zuwa ga Huzaifa ibn al-Yamani, wato wanda ake ce masahibu sirri Rasulillah ko aminu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kirawo shi, ya keɓe da shi, ya yi sirri da shi, ya gana da shi, ya gaya masa abubuwan da banda Allah da manzon Allah ba wanda ya sani, kamar sanin adadin munafikan Madina, kamar sanin sunayensu, kamar sanin cewa su wane ne suna rayuwa a cikin muminai amma munafikai ne. Manzon Allah sai kan kirawo Huzaifa ibn al-Yamani ya tattauna da shi akan wannan, ko manzon Allah sai kan gaya wa sahabbai cewa Huzaifa ibn al-Yamani ya san suwaye munafikan Madina dan na sanar da shi. Kaga shi ma wannan gaibi ne. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qama fina sallallahu alaihi wasallam maqama, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba tashi ya tsaya a cikin mu, tsayuwa irin na huɗuba, ko ya tashi ya tsaya yana mai huɗuba a cikin mu. Fama taraka shay'an yakunu fi maqamihi dhalika ila qiyami sa'ati illa haddasahu. Yace a wannan tsayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsaya, da ya fara magana, bai bar wani abu da bai faɗa ba tun daga wannan tsayuwar abin da yake faruwa a fi maqamihi zalika, a wannan tsayuwar abin da yake faruwa da ya riƙa ba da labari da abin da yake faruwa a lokacin, da wanda zai faru in an jima, da wanda zai faru gobe, da wanda zai faru jibi, da wanda zai faru sati mai zuwa, da wanda zai faru wata mai zuwa, da wanda sai shekara mai zuwa, da wanda sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yayi wa fati, da wanda sai bayan shekara kaza, bayan shekara 100 kaza, bayan shekara 1000 da kaza. Yace ila qiyamis sa'a. Yace kai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai daina ba mu labarin abubuwan da za su faru ba har tashin alkiyama. Annabi bai daina faɗa ba har yadda za a tashi alkiyama, da yadda in an tashi alkiyama ɗin da abubuwan da za su faru, sai da Annabi ya ba mu labari a wannan tsayuwa ila qiyamis sa'ati. Yace waɗannan abubuwan da manzo sai ba mu labari, hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Yace a cikin mu wani ya haddace duka, wani kuma ya manta waɗansu abubuwan, amma ya kiyaye waɗansu abubuwan. A qad alimahu ashabi haula. A san da yake ba da labarin shi Huzaifa ibn al-Yamani, ya ce abokaina waɗannan, ya nuna sa wanda Ragowar sahabbai na lokacin, ya ce su ma shaida ne, a gaban su aka yi, sun san haka. Wa innahu la yakunu minhu shay'un fa'arifuhu, ya ce kawai dai abu ne da yake da yawa ne, ya ce wani abu yakan faru sai in ga na tuno annabi ya ba mu labarin wannan abin a waccan tsayuwar. A wata riwaya wadda ba wannan ba, cewa manzo Allah sallallahu ya tsaya tun daga bayan sallan subahi, ana gama sallan subahi ya tashi ya hawo minbari, yake bayanin abubuwa tun daga kan a halicci duniya har aka halicci duniya, har zamunan da aka yi na annabawa, har zuwa lokacinsa, har gaba da lokacinsa, har a tashi alkiyama, har bayan an tashi alkiyama din. Yace kai bai daina ba mu labari ba sai da ya ba mu labarin har yadda 'yan aljanna za su shiga aljanna da yadda 'yan wuta za su shiga wuta, kowa ya shiga gidansa, ya shiga mahallinsa. Kaga ba wani abu da ya rage manzo Allah sallallahu bai ba da labari ba. Kuma hadisi a Bukhari da Muslim da Tirmizi da Nasa'i da Abu Dawud da Ibn Majah da Mustadrak Hakim da Musnad Imam, ba wani malamin hadisi da bai rawaici wannan hadisin ba. Iya cikin hadisan da a mutawatiran hadisai wanda ba wani malamin hadisi da ba shi da riwaya akan wannan hadisin, na cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labarin komai da komai har tashin alkiyama, har bayan tashin alkiyama din. Wa innahu la yakunu min shafari, ya ce fa adhkuruhu kama yadhkuru ar-rajulu wajha ar-rajuli idha gaba anhu. Yace wani abu yakan faru, in ji Hudhaifa ibn al-Yamani, ya ce sai in tuno, a to ai dama wannan abin da ya faru yanzu annabi ya ba mu labarin shi a wancan tsayuwan. Yace misalin shi dai kamar ka taba sanin wani mutum sai ka daɗe baka gan shi ba, ka ma manta da shi, wata ran kawai sai ka gan shi, sai ka tuno, a to ai wannan wane ne wanda na san shi da dadewa lokaci kaza. Yace haka abubuwa suke faruwa. Yace sai abu ya faru sai in tuno annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wannan abin da faruwansa exactly abin da zai faru, babu canji. Kamar yadda na faɗa, hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaice shi a Sahihul Bukhari, shine hadisi na 6,604. A Sahihu Muslim shine hadisi na 2,301 a sahihu. Ko da yake a su ma waɗannan sahihu ɗin ya zo a wurare da yawa, wurare mabambanta, a babobi mabambanta. Sun maƙala Huzaifa, sannan ya ce Huzaifatul Yamani ya ce, wato daga nan wannan riwayan da aka karanta zuwa nan riwaya ce wadda duka malamai sun rawaice ta kamar yadda na faɗa. To kuma daga ƙala Huzaifa nan kuma zai faɗi riwayan da tafarrada biha Abu Dawud, wadda Abu Dawud kadai, wato shi yasa ya kawo isnadin Abu Dawud cewa wa qala Hudhaifa ma adri anasiya ashabi am tanasahu. Yace kawai dai abubuwan da suke faruwa, ya ce cikin ashabi, wato abokaina wanda muka zauna tare da manzo Allah sallallahu sahabbai kenan, ban sani ba in abin ya faru da wani yake nuna kamar rashin sani, ya ce ya manta ne mantawa ta haƙiƙa ko ko a'a tanasahu, ya manta mantawa ta kallafawa kai rashin sani. Irin mutum ya san abu amma sai ya kaman bai sani ba saboda wasu dalilai, ya kallafa wa kansa rashin sani, shine nasiyahu man anasi ashabi am tanasahu. Yace wallahi ma taraka rasulullah sallallahu alaihi wasallam min qa'idi fitnatin ila an tanqadi ad-dunya yablugu man ma'ahu 300 fasa'ida illa qad sammahu lana bismihi wasmi abihi wa qabilatihi. Yace wallahi, inji Hudhaifa ibn al-Yamani, na rantse da Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce manzala sallallahu a wannan tsayuwar ba wani jagoran fitina daga fitintunun da za su faru cikin sahabbai na bayan wafatin manzala sallallahu sallama da bayan sahabbai, na fitintunun dai da ake ce musu fitnatu ayyamis sahabati ko fitnatu sahaba, ko dai wani suna daga cikin sunayen da ake ba su na abubuwan da za su faru na fitintunu da suka faru cikin sahabbai da bayan sahabbai, na wanda suka yi dalilan faruwan ƙungiyoyin Mu'tazila, Khawarij da sauran waɗannan ƙungiyoyin albida wal ahwa ɗin. Yace to ba wani jagoran wata fitina tun daga lokacin wanda wata fitina da za su faru tun daga wannan lokacin har a tashi alƙiyama wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wane ne jagoran wannan fitinar matuƙar, ya ce tun daga fitinar da za ta samu mabiya tun daga 300 abin da ya sama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin jagoranta, ya faɗi sunan garinsu, ya faɗi sunan babansa, ya faɗi sunan ƙabilarsa. Min ƙa'idi fitnatin Ila an tanqadiya ad-dunya yablughu man ma'ahu 300 fasa'ida, tun daga 300 zuwa sama, illa qad sammahu lana bismihi, sai annabi sallallahu ya ga mana sunan shi, wasmi abihi, da sunan babansa, wana dan wani, wa qabilatihi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi kabilan wane ne. Har wato kar ka cire ka ce banda kaza banda kaza, duka, har irin su Boko Haram, irin su dukkan da wata fitina da kasan za ta faru ta zama fitina ga musulmi ko a cikin ko ta zama fitina ga musulunci ko ga musulmi, manzo Allah sallallahu ya ba da labarin ta, ya ba da labarin waye jagoranta, ya ba da labarin wane ne baban shi, ya ba da labarin har daga kabilan da wannan mutumin zai fito. A wannan ƙarin na wannan riwayan daga faɗinsa sun maƙala Hudhaifa tafarrada biha Abu Dawud. Na faɗi cewa Abu Dawud ya yi tafarrudi, ma'ana ya kaɗaita da wannan ƙarin cikin malaman sihahu da malaman sunanu. Wa qala Abu Dharr, Abu Dharr al-Ghifari ya ce, laqad tarakna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa ma yuharriku da'irun janahaihi fis sama'i illa dhakkarana minhu ilman. Abu Dharr al-Ghifari ya ce wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, ya bar duniya, ya bar mu Musa habbai, amma a bayan wafatinsa ko tsuntsu ya wuce a sama, sai wucewar wannan tsuntsun ta tuna mana wani ilimi da annabi ya taɓa gaya mana. Wato ko tsuntsu ya gitta sai mun tuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ba mu labarin gittawar wannan tsuntsun. Ban gane ko an gane ba. In ji Huzaifa ibn in ji Abu Zar al-Ghifari. Hadisi ne yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana ci Bazzaru ya rawaice shi, Imam Tabarani ya rawaice shi, Ibn Hibban ya rawaice shi. Hadisin Abu Dhar al-Ghifari ya ce ko tsuntsu ya wuce, kaga dai wucewar tsuntsu ai ita ba ma komai bace, ko tsuntsu kawai ya gitta. Yace to wallahi ko tsuntsu ya gitta sai mun tuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya taɓa ba mu labarin wannan lokacin cewa lokaci kaza kaza zai faru, tsuntsu zai gitta. Kaji yanda sahabbai suka san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa bai bar komi a duniya ba sai da ya ba da labari, sannan ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qad kharraja Ahlus sahihi wal a'immatu ma a'lama bihi ashabahu sallallahu alaihi wa sallam mimma wa'adahum bihi min adh-dhuhuri ala a'da'ihi. Yace kuma malaman hadisi kaman Ahlus sahihi, ma'ana waɗanda suka kallafa wa kansu cewa za su, wanda suka wallafa littattafai suka rawaice su ingantattun hadisai kamar Bukhari, kamar Muslim, kamar Hakimun Naisaburi, kamar Bazzaru da sauran dai wanda ake ce musu Ahlus sihahi. Yace to da su da sauransu da ayimma kamar al-Imam Malik, kamar al-Imam Ahmad a littafinsa Musnad, ya ce sun rawaito, sun fitar da hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanar da sahabbansa baki ɗaya da duka abin da ya musu alkawari na cin galaba da za su ci galaba akan maƙiyansu. Ya ba su labarin duka abubuwan da za su faru na fituntunu da yaƙe-yaƙe da futuhatu da za a yi bayan wafatinsa sallallahu alaihi wasallam da nasarorin da za su ci. Duka sai da ya ba su labari, ya ce duka malaman sihahu da sauran ayimma sun fitar da hadisi akan haka. A Imamul Bukhari ya fitar da wannan hadisin daga Khabbabu ibn al-Arat. Wa fatihi Makka, ya ce sannan kuma da manzala sallallahu ya ba da labarin fatuhu Makka. Fatuhu Makka wato buɗe Makka da mai da garin Makka ya zama garin musulunci. Kowa ya sani cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, wato shekara ta bayan annabta da shekara nawa, bayan aiko shi da shekara 10 ko 13, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi hijira. Lokacin da ya yi hijira garin Makka yana hannun mushrikan Qurayshawa. A lokacin wato mulkin garin Makka baki ɗaya yana hannun mushrikai ne Qurayshawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar garin Makka yana mai zub da hawaye, ya juyo bayan ya fita daga Makka ya je daidai Tan'im inda yanzu ake cewa Masjidu Aisha. Ya juyo ya kalli garin Makka ya ce, Makka ke ce mafi soyuwan gari a gare ni a duk bayan ƙasa, a garuruwan Allah baki ɗaya ke na fi so.
Da ba dan an fitar da ni daga cikin ki ba da ban fita ba. Yana kuka, yana zub da hawaye. Saboda mene? Saboda a nan ɗakin Allah yake. Kuma a lokacin ɗakin Allah shi kanshi wajen bautar gumaka ne, kamar yadda ake faɗa, kamar yadda muka sha faɗa cewa gunki 360 ke kewaye da Ka'aba wanda ake bautawa a harami. Wannan yana cikin abubuwan da suke damun Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya turo mala'ika Jibril ya ce, ina maka bishara, garin zai dawo hannunka, zaka dawo. Innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'adin. To kuma da ya tafi sai gashi ya dawo shekara ta 6 bayan hijira, an yi fatuhu Makka, an buɗe Makka, wanda tun da ya je Madina yake ba da labarin buɗe Makkan nan da abubuwan da za su faru da fatuhu Makkan, ko wanda har su bayan fatuhu Makkan da zai, wato kafin fatuhu Makkan, da abin da zai faru na zuwa da niyyar umra a hana shi shiga, ko wanda wannan Qur'ani ya ba da labari, laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah aminina muhallikina ru'usakum wa muqassirina takafun alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni zalika fathan qariba. Haka dai ya ba da labari da fatuhu Makka, wanda shi ma hadisi ne yana cikin Sahihul Bukhari, hadisin da suke ce ma hadisu Makrama. Wa Baitul Maqdisi, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari da buɗe Baitul Maqdisi, wato cewa a Baitul Maqdisi da yake hannun Yahudawa za a wayi gari za a yaƙe su, a ƙwace, a dawo da masallacin ya zama cikin wato hannun al'ummar musulmi. Shine a ƙarshen wato a ƙarshen zamani bayan dawowar Annabi Isa, bayan bayyanar Mahadi. Hadisi yana cikin shi ma Sahihul Bukhari. Wal Yaman wa Sham wal Iraq, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin buɗe Yaman da buɗe Sham da buɗe Iraki, wanda yanzu dukkan su waɗannan garuruwa an buɗe su, sun zama garin musulunci, wanda bayan wafatinsa da shekaru kaɗan, wanda sahabbansa suka yi waɗannan yaƙoƙi, suka buɗe waɗannan garuruwa, wanda kuma dama su ya gaya ma busharar buɗe waɗannan garuruwa. Su ma dai hadisai ne suna nan cikin Bukhari da Muslim, kamar hadisin walaitin manna hadhal am hatta yasira rakibu min San'a ila Hadramaut, ko cewa yana ba su haƙuri lokacin da ya zo, hadisin Khabbab ibn al-Arat, lokacin da ya zo wucewa an ɗaɗɗaure su Khabbabu, ana azabtar da su saboda sun musulunta. Khabbab ibn al-Arat sun an ɗaɗɗaure su a jikin Ka'aba ana musu azaba. A lokacin musulunci yana farko farko, yana jariri. Manzo Allah sai ya zo wucewa ya gansu yana cikin damuwa. Musulunci bai da ƙarfin da za a iya ƙwato su ko da yaƙi ko da wani abu makamanci. Khabbabu ya kalli manzon Allah sallallahu ya fashe da kuka, ya ce, ya Rasulullahi, baka ga halin da muke ciki ba? Saboda da mun bi ka, mun musulunta, mun kaɗaita Allah, aka jefa mu wannan halin. Ya Rasulullahi, ba ka roƙa mana Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da mu daga wannan halin ba? Manzo Allah sallallahu ya ce, ku yi haƙuri, wannan addinin da kuke gani Allah zai cika wannan addinin, zai cika wannan al'amarin. Addini zai mamaye duniya, ya shimfiɗu a bayan ƙasa, musulunci ya shimfiɗu, har mutum zai taho tun daga Hadramaut, daga Yaman, wato min Hadramauta min hatta yasira rakibu min San'a ila Hadramaut. Yace mutum zai taho tun daga San'a har Hadramaut, wato mutum zai taho tun daga yankin Iraq har ya zo yankin Hadramaut, ya zo yankin Yaman lafiya lau, in dai dan musulunci ne baya tsoron kowa zai ce mishi kai musulmi ne, ai musulmi baya yawo a bayan ƙasa. Ma'ana dai za a waye gari musulmi kuma ba sa tsoron kowa. Yace sai dai a daji mutum ya ji tsoron, in makiyayi ne ya ji tsoron dabbobin daji su cinye masa dabbobi, amma tsoron musulunci dan yana musulmi, ya ce za a waye gari musulunci ya cika wannan. Shine liyuzhira illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikuna. Wa zuhurul amni hatta taz'ana al-mar'atu min al-hirati ila Makka la takhafu illa Allah. Yace ya manzala sallallahu alaihi ya ba da labari da bayyanar aminci a bayan ƙasa, na cewa musulmi za su amintu, hatta taz'ana al-mar'atu, har mace za ta taho tana musulma, ba ta tsoron ta yi tafiya tana musulma, ba ta tsoron wani zai tare ya ce masa musulmi, me yasa take musulunci, ko tsoron wani abu makamanci. Yace za ta taho tun daga Hira ila Makka, wato tun daga yankin Hira. Yankin Hira suka ce wani yanki ne sananne a yankin Kufa. Mace za ta taho tun daga yankin Kufa Ko yankin Iraki, waɗannan yankokin masu nisa dai, har ta zo Makka, la ta kafu illallah, ba ta tsoron wani sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ba tsoron wani zai ce mata me yasa take musulunci ba. Shi ma wannan hadisi ne a Sahihul Bukhari da Muslim. Wa annal madinata satughza, ya ce sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarin cewa daga cikin abubuwan da za su faru ƙarshen zamani, daga cikin alamomin tashin alkiyama, za a yaƙi garin Madina. A wata riwaya satu'ura, wato garin Madina zai tsiraitu, za a wayi gari a garin Madina ba kowa, za a yi yaƙi a garin Madina a kori kowa. Waɗansu cikin malamai suka ce wannan hadisin, kamar yadda shi ma Bukhari da Muslim sun rawaice shi a wurare da yawa a cikin siyawu ɗinsu, na magana manzo sasan ya ba da labarin wata rana za a wayi gari an yaƙi garin Madina. Wasu suka ce zai faru ne daga cikin alamomin tashin alkiyama cikin malamai, kamar yadda al-Imam Nawawi ya kawo a sharhin Muslim. Wasu kuma suka ce a'a, ai wannan cewa almadinatu satugza ko satu'ura, manzo Allah sasan yana ishara ne zuwa ga abin da ya faru shekara 63 bayan hijira, shine a khilafar Yazidu dan Muawiya. Wannan abin da ya faru wanda ake ce mishi waqa'atu a Haira, ko na wannan abin da ya faru na khilafan Banu Umayya zamanin Yazidu dan Muawiya, ko wanda aka halatta garin Makka da Madina, cewa mutum zai iya yin kowane irin saban Allah a cikin Makka, zai iya kowane irin saban Allah a cikin garin Madina. Aka halatta shan giya, aka halatta neman mata, aka halatta neman maza, aka halatta dai duka abubuwa a wannan lokacin, wanda wannan ma ya zama shine bayan wannan mubasharatan Allah ya halakar da shi Yazidu dan Muawiya din. To da yawan malamai sun tafi akan cewa wannan ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ishara zuwa gare shi. Wasu kuma suka ce a'a, banda wannan, almadinatu satugza yana ishara ne zuwa ga alamomin tashin alkiyama da abubuwan da za su faru. Wallahu alam. Hadisin Abu Huraira ne da yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Wa taftahu Khaybara ala yaday Ali fi gadi yawmihi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin abubuwan da ya ba da labari wanda ba su faru ba za su faru, ya ba da labari a wajen yaƙin Khaibar, an zo ana ta yaƙi kwana da kwanaki ba a samu buɗi ba, ana zaune kawai wata rana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a gobe sa'u'in rayata li rajulin yuhibbu Allah wa rasulahu, yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasulahu, aw kama qala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gobe zan ba da tutar yaƙin nan a hannun wani matashi, wani saurayi, wani mutum wanda yake son Allah da manzon Allah, Allah da manzon Allah suke son shi. Zan ba shi tutan nan ya jagoranci yaƙin nan gobe, kuma a goben za a samu nasara akan Khaibaru, akan Khaibar za a samu nasara akan mushrikan Khaibar, za a yaƙe su, za a buɗe Khaibar. Wanda hadisi ne mashahuri da yawa sahabbai sun rawaice shi, yana daga cikin hadisai mutawatirai. Imam Bukhari ya rawaita daga sahabbai da yawa, Imam Muslim ya rawaita daga sahabbai da yawa, wanda har Sayyidina Umar cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ban taba kwaɗayin shugabanci da jagoranci ba sai a wannan ranar. Lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na faɗin cewa zan ba da tuta ga wani matashi mai son Allah da manzon Allah, wanda kuma Allah da manzon Allah suke son shi. Kowane sahabi a lokacin da gari ya waye da aka zo an taru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an taru zai ba da tutan, ya taho da tutan yana tsaye. Sahabbai kowa kowa yana dago kai yana leƙowa yana burin bai san ko shi annabi yake nufi. Sai na Umar ya ce leƙowa nake ina ƙara ɗaga kai dan annabi ya hango ni, na ɗauka ni ne wannan matashin, ni ne wannan namijin da yake son Allah da manzon Allah, Allah da manzon Allah suke son shi. Da yawan sahabbai dai suka yi ta gurin da ma su ne. Manzo Allah sallallahu ya waiga ya hanga bai hango Sayyidina Ali ba. Sai ya ce wai ina Aliyu? Aka ce Sulai Aliyu yana can kwance gindin wata bishiya, ciwon idonsa ya tashi. Da yake a lokacin Sayyidina Ali yana da wani ciwon ido, zaka iya cewa kamar amodari, yana da wani ciwon ido mai tsanani wanda in ya tasan masa baya iya komai. Ba tishu? Allah inda wanda yake da tushe ba mu. Manzala sallallahu ya duba bai ga Aliyu ba, sai ya ce wai ina Aliyu? Aka ce Sulai ai Aliyu yana can kwance, yana can kwance ba lafiya. Manzala sallallahu sai ya ce a kirawo shi, ai shine matashin da nake cewa zan ba tuta yau.
Ba na gaya muku jiya zan bada tuta ga wani saurayi, wani matashi da yake son Allah da manzon Allah, kuma zai jagoranci yaƙi, za a samu nasara ba? To Aliyu ne, ku kirawo mun shi. Sayyidina Ali ya zo, idan shi yayi jajawur, yana mazafi, yana ƙaiƙayi, yana raɗaɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Aliyu, ashe kana ciwon ido, ai zan baka tutan nan ne ka jagoranci yaƙin nan yanzu kuma a samu galaba, zo matso. Sayyidina Ali ya ce ya matso. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dafa shi, ya yi tofi, ya tofa masa a fiska, take ciwon ya ɗauki. A take ciwon ya ɗauki. Ba fa tatsuniya ba ne, ba a Jawahirul Ma'ani ba ne wannan abin da muke faɗa, ko ba a diwani ba, ba a dala'ilu ba, ba a alburda ba, a hamziya ba, a Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da sauran littattafan sunna baki ɗaya sun rawaito, kuma riwaya mutawa, ko da yake ya isa dai an ce a Bukhari da Muslim ga sunan. Manzo Allah sai ya nuna mu'ujizozi kala kala a wannan taƙin. Idan Sayyidina Ali ya warke a take, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi tutan, ya ce ka tafi, karka waiwaya, karka jira kowa, ka je ka buɗe kai ba, ina jiranka. Sayyidina Ali ya ce ya tafi, yana cikin tafiya sai ya tsaya, ya ce ban waiwayo ba, sai na ƙwalla da ƙarfi na ce, ya Rasulullahi, a bisa ne zan kira su in na je? Ya ce ka kirawo su bisa kaɗaita Allah da imani da manzansa, in sun maka biyayya akan haka shikenan, in ba su maka biyayya ba shikenan sai ka yaƙe su. Ya ce ina tafiya, sai na ce na tafi, na je na kira su zuwa ga kaɗaita Allah da imani da manzon sallallahu alaihi wasallama. Ya ce dai na yaƙi, aka samu fatahi a wannan ranar, na dawo na ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bushara. Shi ma wannan kaga daga cikin mughayyabat, koyayyun abubuwan da za su faru, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labari da su. Wama yaftaha Allahu ala ummatihi min ad-dunya wa yu'tawna min zaharatiha. Yace kuma daga cikin abubuwan da manzon Allah sai ya ba da labarin su shine Allah madaukakin sarki zai yi buɗi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, zai buɗe musu, ya yalwata musu duniya, zai ba su abubuwa na ƙawar rayuwar duniya. Da a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga musulmi mai riga ɗaya, mai riga biyu, masu riga uku uku su ne mawadata. Ba maganan gida biyu, gida uku ake ba, kowa cikin sahabbai zaka samu gida ɗaya ɗaya ne, wani ma bai da gidan, a raɓe ne, a gidan wani ne. Abinci kuwa a lokacin wani sai ya sati bai samu abin da zai kai baki ba, sai dai dabino, ɗan nono, ɗan ruwa, haka ake wannan rayuwar a lokacin. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku yi haƙuri, al'ummata, in kun yi tsawon rai sai kun ga al'ummata, Allah maɗaukakin sarki ya buɗa wa al'ummar musulmi duniya ta wadata, duniya ta yalwatu, ana cikin manya-manyan gine-ginen gidaje da kayan ƙawa da kayan ado, kayan sawa sun wadata. Ba haka ake ciki ba yanzu? Na'am? Ko? To haka shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari da wannan. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin daga Abu Sa'id al-Khudri. Wa qismatihim kunud Kisra wa Qaisar. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarin ya ba da labarin yaƙar Kisra sarkin Rum da Kaisar, a Kisra sarkin Farisa da Kaisar sarkin Rum, ko sarkin Kisra da Kaisar dai, sarkin Rum da sarkin Farisa. Manzo Allah sallallahu ya ba da labarin za a yaƙe su, hadisi a Bukhari shi ma da Muslim, musamman hadisin Hatib ibn Abi Balta'ata al-Mudliji, Hatib ibn Abi Balta'ata al-Mudliji, Hatib ibn Abi Balta'a, wanda lokacin da manzo Allah sallallahu za su hijira su koma Madina, shi da Sayyidina Abubakar da ƴan rakiyan su, wanda ya bi su a hanya ɗin nan yana neman sai ya ci wannan cacar da aka sa a Makka cewa duk wanda ya nemo inda suke ko duk wanda ya kawo ko da kansu ne ko gawarsu zai ci raƙumi 100 ga kowane mutum ɗaya daga cikin su biyun nan. To wanda ya bi su nan shine Hatib ibn Abi Balta'ata, ya bi su ya har ya riske su ya same su. Shi ma a nan manzo Allah sai yana masa mu'ujizozin cewa ƙasa ta kama shi, ƙasa ta kama ƙafafuwansa. Bayan manzo Allah ya sa ƙasa ta sake shi, ya sake haka dai. Duka wannan mashhurin tarihi ne kuma duk sananne ne, yana cikin littattafan tarihi sun kawo. Wanda a ƙarshe manzo Allah sallallahu ya ce masa, Hatibu, saboda raƙumi 200 kake neman halakar da kanka, kai da ma nake maka kallon idan aka yaƙi Kisra Duka tubiyan sarkin Kisra na waɗannan gwalagwalan arzikin duka naka ne? Duk ran da aka yaƙi Kisra, abin da aka yi na tubiyan Kisra naka ne. Sai ce to kenan kana bani labari da cewa za a yaƙi Kisra? Manzo Allah sai ce ƙwarai za a yaƙi Kisra, za a buɗe ƙasar shi, kuma za a kai musulunci, kuma duk abin da aka samu na tubiyansa, ma'ana abin da aka samu na mamlakarsa naka ne. Ya ce to ka kafa shaida. Manzo Allah sai kafa Abubakar shaida cewa Abubakar, ko bana raye, in aka yaƙi Kisra, duk abin da aka samu na mamlakar sarkin Kisra na arziki da gwalagwalai da dukiya na Hatibu ne. Ba Hatib ba, ya sunan shi? Wanda da ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin hijira. Kuma ya yadda da wannan alkawarin, aka dawo, ya dawo Makka bayan daga baya bayan shekaru ya musulunta. Zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Sayyidina Umar ya tura aka je yaƙi, aka yaƙi Kisra, aka buɗe Kisra, kuma aka samo ganima mai tarin yawa. To a ganimar an tattaro duka abin da yake na fadar sarkin, na tubiyansa, na kayan adansa, gwalagwalansa, takubbansa, wato takubbansa ma da kayan yaƙinsa na gol ne. To da aka zo da su, kawai wannan sahabi ya zo ya ce to annabi ya mun alƙawari fa, duk ran da aka yaƙi Kisra, duk abin da aka samu na Kisra nawa ne. Waye shaidar ka? Ya ce da wane da wane shaidodina ne. Domin lokacin manzon Allah san kaga yayi fati, Abubakar yayi wa fati. Sahabbai suka shaida suka ce lalle su ma sun ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ran da aka yaƙi Kisra, tuɓiyar sarkin Kisra na wannan sahabin ne. Ba a tuna sunan shi ba, wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin hijira. Shikenan Sayyidina Umar ya gamsu, tunda shi ma dama yana sane, aka basa, aka bashi. Shikenan wannan ya zama dalilin zamowan shi attajiri, dalilin zamowan shi attajiri wanda yayi kuɗi, yayi zama babban attajiri, duka family ɗinsa suka zama dalilin wannan. Wama ya hadisu bainahum min al-futun wal ikhtilaf wal ahwa. Yace kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarin duk abin da zai faru a cikin sahabbai da ma bayan sahabbai din na fituntunun alfitnatu bainas sahaba, da abin da zai faru na faruwan tsakanin Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Muawiya da Sayyidina Ali, Sayyida Aisha da Sayyidina Ali, haka dai na irin su Siffin, waqatu Siffin, waqatu Jamal, irin waɗannan dai abubuwan da suka faru tsakanin sahabbai duka manzo Allah sallallahu ya faffada, wal ikhtilaf da sabanan da za a samu a cikin su, wal ahwa da kuma ƙungiyoyin da za su haifu sakamakon wannan dalilan waɗannan sabanan, kamar yadda ya zo a duka kutubu sitta sun rawaici waɗannan hadisan a wurare mabambanta. In ka tattaro su duka za su baka wannan amsan na abin da ya faru na minal futuni wal ikhtilafi wal ahwa wasuluki sabili man qablahum. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bawa sahabbai labarin abin da zai faru na cewa duk abin da ya faru cikin Yahudu da Nasara, to irin shi makamanci sai ya faru a cikin musulmi, wato na kawo soye-soyen zuciya cikin addini da karkasa addini zuwa kashe-kashe, a kullum a riƙa samun ɓantaruwar musulmi, wancan su keɓe su kawo wata ƙungiya tasu da abubuwa na son zuciya, kuma su ce wannan shine addini. Manzo Allah sallallahu duka ya ba da labari da wannan kamar yadda ya zo a Bukhari da Muslim a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, waftiraqihim ala 73 firqa, da kuma yadda za a kasu zuwa yadda al'ummar musulmi za ta kasu zuwa kaso 73, hadisin Tirmidhi da Imamu Ahmad da Imamu Hakimin Naisaburi, ko shine hadisin wanda ake ce ma hadisul firaq ko hadisu firqatil umma, ko dai wani abu makamanci, cewa iftaraqatil yahudu ala 71 firqa وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة، كلها في النار illa wahida, aw kama qala alaihi wa alihi salatu wa salam. Hadisi ne a cikin Sunan Tirmidhi, yana cikin sunan, yana cikin Musnad Imam Ahmad, kuma Al-Hakim Naisaburi ya rawaice shi. Shine dai hadisin da yake magana akan firƙoƙin addini wanda a cikin su za a samu firƙa ɗaya wadda ita ce alfirqatun najiya, wanda malaman musulunci suka yi rubuce-rubuce akan shi na firƙoƙin Mu'tazila, Kawarijawa, Murji'a, Jahamiya, Nasiba, Rafida. In an ce Rafida shine ya haɗe hada Shi'a da kashe-kashenta ko, wanda da yawa malaman da suka yi rubuce-rubuce akan irin su Al-Milal wan Nahal, irin su Shahrastani, irin su Abdulkahir al-Jurjani, sun yi rubuce-rubuce akan waɗannan alfiraq ɗin guda 73, a 72 alfiraq dalla wal ahwa, ɗaya alfirqatun najiya. Sun yi rubuce-rubuce da yawa da dama. Mun sha yin program akan wannan. Na yi program bara ko bara wancan kusa dai haka a wani page na wasu 'yan uwa akan firqatu ahli sunna wal jama'a, wadda ita ce alfirqatun najiya, da kuma waɗannan firƙoƙin wanda suke cewa Mu'tazila ta kasu zuwa kaso 20 da wani abu, Shi'a ta kasu zuwa kaso 22, haka dai Murji'a zuwa kaso 5, Khawarij zuwa kaso kaza, wance zuwa kaso kaza, wance zuwa kaso kaza. Kaso ɗaya wanda ake cewa alfirqatu najiya, wanda aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi cewa wa sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fin nari illa wahida. Sahabbai suka ce da shi, wa ma tilkal wahida ya rasulullah? Yace ma kana ana alaihi wa ashabi. Wacce ce wannan ɗayar wadda za ta shiga aljanna kai tsaye ba sai ta bi ta wuta ba cikin kason musulmi? Wannan fa kasan da ake maganan 73 ba kafirai a ciki. Maganan a da'iran musulunci ne za a karkasu na bidi'o'i, ahadul bida'i wal ahwa. Suka ce Asulai, wanne ne ɗayan wanda cikin 73? Ya ce wanda yake kan abin da nake kai ni da sahabbaina. Ita ce alfirqatu maza annajiya, wanda malaman musulunci suka yi ijma'i akan cewa ita ce firqatu ahli sunnati wal jama'a. In an ce ahli sunna wal jama'a, a taƙaice me ake nufi? Suka ce su ne sun fi takwas, sun fi takwas cikin asnaf na wato sun fi takwas suke haɗuwa a ƙarƙashin sunfin ahlus sunna wal jama'a. Suna farawa daga malaman tauhidi, ko wanda ake ce musu malaman kalam, ulama'ul kalami ko ulama'ul tauhidi, ko malaman aqida, ko malaman aqida. A malaman aqida wanne ne makarantar ahlus sunna wal jama'a? Suka ce su ne Asha'ira wa Maturidiyya, aqidan Abul Hassan al-Ash'ari da aqidan Abu Mansur al-Maturidi. Suka ce duk aqidan da ta saba da aqidar su a tauhidi to tana cikin waɗancan alfiraqud dalla din. Duk wanda ya saba da aqidan Ash'ariyya a wajen tauhidi aqida, ko ya saba da Maturidiyya, domin da Maturidiyya da Mu'tazila bambancin su kaɗan ne kawai cikin ta'arifin waɗansu daga cikin sifofi ne kawai suke bambanta. Wannan a makarantar tauhidi kaji ɗaya cikin takwas. Suka ce kuma da makarantar malaman tafsiri, suka ce malaman tafsiri, misalin ahlus sunna wal jama'a a wannan makarantar, suka ce kamar tafsirin Ɗabari, kamar Imamul Qurtubi da sauran wanda suka tafi akan manhajinsu a abin da ya shafi tafsiri. Wannan ma ana kiransu makarantun tafsiri a makarantun tafsirin ahlus sunna wal jama'a. Akwai kuma kishiyoyinsu. In ka sako za su ce maka makarantar malaman hadisi sun fi na uku kenan cikin takwas ɗin. Malaman hadisi ana ba da misali sai su ce maka kaman ashabu kutubu sitta ko kutubu tis'a, ko Bukhari musamman hudun nan, musamman biyun nan da ƙarin ashabu sunan shida, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah, da kuma sauran mu'ajim da sauransu. Duka wannan makarantun ahlus sunna wal jama'a ne a makarantun hadisi. Bayan nan kayo ƙasa sai ka zo makarantun malaman da suke cewa malaman fiqhu, malaman furu'a. Su ma aka ba da misali al malaman fiqhu, suka ce makarantu guda huɗu ko makarantu guda biyar, ko Abu Hanifa, mazhaban Abu Hanifa, mazhaban Imam Malik, mazhaban Imam Shafi'i, mazhaban Ahmad bin Hanbal. Ana ƙarawa da mazhaban Dawud Zahiri da mazhaban to Dawud Zahiri yana zama na biyar ɗinsu.
Da sauran mazhabobin da su kuma suna haɗewa zuwa waɗannan mazhabobin, kamar mazhabar Hassanul Basari da sauran mazhabobin da suna mazhabobi ne amma ba tsayayyu da kafafuwansu ba. Amma dai waɗannan mazhabobi guda huɗu, ijma'in Ahlus sunna ko ijma'in malamai, su ne makarantun Ahlus sunna wal jama'a ta hanyar mazahibu. To haka dai cikin takwas ɗin suka ce kamar akwai ulama'u tazkiyatin nafsi, ulama'u tazkiyatun nafs. Suka ce a ulama'u tazkiyatun nafsi su ne suka ce kamar wato makarantun ɗariƙu, makarantun ɗariƙu, wato makarantun tsarkake zuciya, makarantun tsarkake zuciya. A nan ne wasu sai su itilaki kawai sai su ce sufanci, wasu su ce sufaye ko sufanci ko dai daga cikin kowane irin ibara suna ba da ibarori kala-kala daga cikin ibarorin in an zo abin da ya shafi a makarantun Ahlus sunna wal jama'a, ɓangaren abin da ya shafi gyaran zuciya. To haka dai a ƙarshe suka cike na takwas ɗin da cewa da kuma duk wanda ya yadda da waɗannan bakwai ɗin, shine cikon na takwas ɗin ko suka ce da duk wanda ya yadda da waɗannan bakwai ɗin, kuma ya yadda da Abubakar halifan annabi ne, ya yadda Umaru halifan annabi ne, ya yadda Usmanu halifan annabi ne, ya yadda Aliyu halifan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, waɗannan khulafa'ul arba ɗin, kuma baya da ɓangaranci cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kulluhum udulun, baya da ɓangaranci na cewa Ahlul Baiti yana da wato bashi da munanan maganganu a janibin Ahlul Baiti. Ka san abubuwa ne da suke da sarƙaƙiya tsakanin Nasibawa da Rafidawa, ko wanda ko da yake dama waɗannan makarantun guda biyu ba su cikin makarantun Ahlus sunna wal jama'a. To amma idan mutum yana cikin makarantun Ahlus sunna wal jama'a, dole ya yarda da sahabbai jumlatan wa tafsilan, cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya a tarifin sahabbai duk wanda ya hada sharuɗa guda uku, ko man ra'an nabiyya wa amana bihi wa mata alal imani, sahabi ne kuma abin girmamawa ne kuma adali ne. Da kuma wanda ya yarda da duka cewa ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dukkan su abin so ne, soyayyar su wajibi ce, musamman Sayyidina Ali, man kuntu maulahu fa aliyun na'am maulahu, da ire-iren waɗannan hadisan da ke magana akan Sayyidina Ali. To haka dai a taƙaice wannan shi ake cewa makarantar Ahlus sunna wal jama'a, wadda malamai suka ce ita ce alfirqatun najiya. Allah ya sa muna cikin alfirqatun najiya, Allah ya tabbatar da mu akan haka. Saboda haka in an ce alfirqatun najiya, ba waɗansu jama'a ba ne dunkulallu waje ɗaya sunan su alfirqatun najiya. Kana iya samun alfirqatu, wato kana iya samun a cikin wata jama'a ka samu wani wanda yana masala firqatun najiya, a cikin waccan ka samu wani yana masalan firqatun najiya. Saboda haka dai firqatun najiya ba alami ba ne da ke nuni a bisa wasu jama'a sunan su kaza, yan kaza. An fahimta? Firqatun najiya kawai ɗaiɗaikun al'ummar musulmi wanda suka haɗu a cikin haɗin kan al'ummar musulmi da malamansu magabatansu suka yadda da matafiyan al'ummar musulmi babu saɓani, suke kan manhajin magabata har zuwa sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan su ne alfurqatun najiya. Amma yau wani ya zo ya raba maka ya ce akwai Ahlus sunna akwai yan bid'a, wannan kawai wani yana so ya yi wasa da hankalin mutane ne, ya yi wani kasuwancinsa. An fahimta? To kasuwancin waɗansu ne kaɗai. A zo a raba a ce ga wasu jama'a sunansu Ahlus sunna da masallatansu da makarantunsu da da'awarsu da kalolin abubuwansu. Wallahi wannan ba gaskiya ba ne. Wasa da hankulan mutane ne. Rashin karatu, rashin bincike, rashin sanin tarihi, rashin sanin ma menene addini da koyarwar addini yasa har wasu suke ganin wai sunan waɗansu jama'a sun ware, sun naɗe kansu, sun ba kansu suna Ahlus sunna wal jama'a. Sun kuma duba sauran al'ummar musulmi duka sun ce su kuma duka sunansu ‘yan bid'a. Ba a taɓa wasa da hankalin al'ummar musulmi da sunan tsintar wasu a sa musu jambiran cewa su nagari, da sunan tsintar wasu a sa musu jambiran cewa mutanen ba, ko da yake su wanda ake ce ma ‘yan bid'an ba tsinta ba ne. Mutum ne ya zo a da'irar musulunci, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana dunkulanta waje ɗaya, da ya zo kawai sai ya riƙa duba, ya rinka tsinto ɗaya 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 haka. Da ya tattara waɗannan da ya tsinto, sai ya sa jambiro, sai ya ce to wannan sunan mu Ahlus sunna wal jama'a, mu ne na garin, mu ne muke kan abin da annabi yake kai.
Sai ya duba sauran duka, sai ya ce ko kuma duk ɗan bid'a ne. Wata ran ya ce musu mushrikai, wata ran ya ce musu ƴan bid'a, wata ran ya ce musu kaza, wata ran kullun da sunan da zai ba su. So saboda haka dai sunan Ahlus Sunna wal Jama'a suna ne da magabata suka yi ta'arifin sa, suka yi bayanin me ake kira da Ahlus Sunna wal Jama'a. Mun na kamar yadda na faɗa, na yi program a baya, malamai ma sun yi abin da zan iya tunawa. Na taɓa program akan me Ahlus Sunna wal Jama'a, na yi muhadara ta kai ta awa 2.5 a Adamawa a Yola kamar shekara 6 ko 7 baya. Na yi bara waccan, ta bara waccan ɗin tana nan, ta Adamawan ban sani ba ko ina za a same ta, lokacin ba social media. Maulamu Professor Ibrahim Makari ya yi a Kano, ko da yake shi ma nashin ba mu dawwana da kyau ba, bai fita karatun bai fita da kyau ba. Dan uwa da yake zuwa nan yana gabatar mana da karatu lokaci bayan lokaci, Professor Kabiru Hamdani, shi ma mun taɓa gaitar shi, ina jin ko a nan masallacin ko ya mana muhadara akan Ahlus Sunna wal Jama'a. Bayan waɗannan muhadarori kenan, rubuce-rubuce ko ga sunan kacce-kacce, malamai sun yi rubuce-rubuce akan menene Ahlus Sunna wal Jama'a. Saboda kar wani mai wasa da hankalin mutane ya zo ya ce maka wai jama'ansu da ƴan masallatansu su ne Ahlus Sunna wal Jama'a, sauran al'umman musulmi sunan su ƴan bid'a. Wannan wasa da hankali ne. Allah ya sa mu gane, Allah ya dacar da mu. Za mu kwana a nan, ba fasalin yana da faɗi, za mu iya daɗewa ma muna karatu cikinsa, kuma karatu ne mai daɗin gaske. Allah ya datar da mu, Allah ya ƙara mana soyayyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa sallallahu wa sallim wa an'im wa akrim wa tahanna ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Na'am.
Wanda bai yarda da kiblanka ba.
Na'am.
Wanda bai yarda da kiblanka ba, bai yarda da Alkur'ani ba, bai yarda da sallan da kana yi ma ba, sai e kawo kuɗi e yi mushi addu'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wataƙila yana fada da musulmi.
Na'am.
Har ma ka dore mushi laya ka ba kafiri.
Laya.
Laya ko laya dore mushi zai ina fada da musulmi dawanka.
Na'am.
Ya mai sai ya abu yake ne? Shine ina son gane saboda abu yana bata mu rai.
Wato, in na gane tambayan shi, shine ya ce akwai wasu jama'a da ake kiransu shehunnai ko? Shehunnai yana nufin, ina ga yana nufin malaman addu'a ko? Malaman addu'a ko?
Eh, yau.
Malaman addu'a yake nufi ko? To yana nufin malaman addu'a. Kasan da yake ba ma mayyaze abubuwa da yawa. Ya ce to irin wannan malaman addu'a din
suna yi ma kafiri.
Kafirai da wanda ba musulmai ba sukan zo wurinsu da sunan neman addu'a, har sukan ba su ko laya ko wani abu makamanci ko? To, shi a musulunci wanda ba musulmi ba ya zo wurin musulmi neman addu'a ba laifi ba ne musulmin ya masa addu'a idan addu'ar ba ta shafi abu biyu ba. Kana fahimta na? In dai addu'an ba ta shafi ɗayan abu biyu ba, ma'ana addu'an da zai masa ko layar da zai bashi ba ta shafi taimakon shi akan shirka, akan wannan kafircin ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, kamar yadda ka ba da misali cewa wa'incan kafiran da ake ma addu'an suna faɗa da musulmi, in dai wannan addu'ar da zai masa ba ta shafi taimakon shi akan samun ƙarfi akan musulmi ba, shikenan. Misali, bari in ba da misali wataƙila za ka fi ganewa. Sai wani wanda ba musulmi ba, kai shehu ne misali na addu'a, misali ba da gaske ba, a misali ne. Sai wani ya zo ba musulmi ba wurinka, sai ya ce yana so ka masa addu'a, yana neman ciyaman na local government ɗinsu. Ba laifi ka karɓi kuɗi ka masa addu'a. A addu'ar ma sai ka ƙara da cewa Allah ya sa in ya ci ya amfani dukkan al'umma har wanda musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma Allah ma ya sa ya musulunta. Ba laifi. Ko in ba shi da lafiya, wani wanda ba musulmi ba shi da lafiya, kai kuma kana sana'an addu'a. An fahimta? Ya zo wurinka ya ce yana son addu'a, ka masa addu'a ya baka kuɗi dan ya warke, ba laifi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sun yi wa wanda ba musulmi ba addu'a ya ba shi da lafiya ya warke, har suka ce sai an ba da akuya 40, kuma aka ba su akuya 40 ɗin, ba su ci akuyan ba, suka kawo suka zo suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba laifi. Wa ma ya gaya muku cewa Fatiha dama tana magani? Kuma a cikin akuyar har shi ma ya ce a bashi wani abu a ciki. Saboda haka ba laifi Dan kayi dan mai sana'ar addu'a, malamin addu'a yayi wa wanda ba musulmi ba addu'a, matuƙar addu'an da zai masa din ba za ta taimake shi akan ya cutar da musulmi ba, kuma ba za ta taimake shi akan kafirci ba, ba laifi. Ka gane? Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.